Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu yau, idan kuka yi duba na tsanaki, za mu tattauna dangane da batutuwa da suka shafi ƙwallon ƙafa. Amma tabbas mai sauraron mu, cikin wannan shiri namu ne za mu fi ba da ƙarfinsa dangane da sharhi akan wasan da ya gabata. Wasa mai zafi, wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City. Wasan da aka gwabza tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Kuma wasan da aka gwabza kumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da kuma Dortmund. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu, ku bi mu daki daki, akwai labarai masu zafi da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, abin da muke so da ku kawai shine, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan sashe namu, muna fatan za ka yi mana subscribing ko kuma kai following din mu, kai share, kai comment, domin hakan shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. To mai sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci, bari mu fara labarai zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda rahotanni suka bayyana daga ɗan jarida Fabrizio Romano. Kamar yadda lissafi ya bayyana, tabbas mai sauran mu, za mu iya cewa duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, babban burinsa shine ya ga matashi jagora Bukayo Saka ya tsundumo ƙafarsa Emirates, domin kasancewarsa ɗan wasan da zai defending ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu Bukayo Saka ɗan wasan Arsenal ne, amma fa za mu iya cewa kamar ba ɗan wasan ta ba ne ba, bi ma'ana yana rauni. To tabbas mai sauran mu, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, albishirinku. Ta tabbata cewa Fabrizio Romano ya wallafa a shafinsa cewa ɗan wasa Bukayo Saka fa yanzu fa ya fara ɗaukar atisayi. Yanzu fa lokaci ake jira a ƙaddamar da ɗan wasan a matsayin wanda zai fito domin ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kariya. Bi ma'ana ya murmure. Wanda za mu iya cewa tabbas a yanzu haka ɗan wasan ya fara ɗaukar atisayi shi kaɗai kafin ya zo ya fara da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bayan nan, mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda rahotanni suka bayyana daga wasu manya-manyan jaridu na kafafen yaɗa labaran ƙwallon ƙafa, ta tabbata cewa a yanzu haka matashin ɗan wasa Raul Asensio yana nan fa a idan duniya. A idan duniya za mu ce mana. Duba da yanayin ƙoƙarin da wannan ɗan wasa yake yi, tabbas za mu iya cewa fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba maƙudan kuɗi ta fitar ba ta sai wannan ɗan wasa. Amma ta tabbata cewa ƙwazo da me da kai na wannan ɗan wasa ya sa har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta fito ta bayyana sha'awar ta ga wannan ɗan wasa. Dan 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 dan, ana wata ga wata sai ta Allah jaki a ɗaki. Mai sauran mu, za mu iya cewa fa akwai babban ƙwarmai. Shin ko kun san abin da Nottingham Forest ta bayyana cewa za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin fansar wannan ɗan wasa? A inda ta bayyana cewa za ta bada euro miliyan 40 domin karɓar ɗan wasa Raul Asensio. Wanda tabbas za mu iya cewa fa ba lalle hakan ta faru ba. Duba da yanayin matsalolin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take fuskanta na samun raunukan 'yan wasa. A ɗan wasa Rudiger ya tafi, kuma a ce an kawo ɗan wasa Raul Asensio hari. To ba mu san dai a za ta kaya ba, duk da dai cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa babban burinta shine a lokaci mai zuwa ta ga ta shiga cinikin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗan asalin ƙasar Faransa William Saliba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya sakin Raul Asensio domin mallakar ɗan wasa Saliba? Ba mu san dai za ta kaya ba. Lokaci dai yana nan, za mu ga ya za ta kasance. Bayan wannan sansani, bari mu waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kama da dangantaka zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rahotanni sun bayyana, mai sauran mu, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara leƙe-leƙe zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda tabbas za mu iya cewa ba lalle ya yiwu ba. Shin ko kun san me Manchester United take buƙata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona? Fermin Lopez, matashin yaro mai tsinto ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga cikin wani hali, wanda tabbas za mu iya cewa ko akwai babbar turka-turka. Dama haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take Barcelona. Idan ba za ku manta ba, haka kwanakin baya ta rinka matsa akan ɗan wasa Frenkie de Jong. Ana tafiya ana tafiya da yanzu zance da ya riga da ya lalace. Sakamakon yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙarƙashin kocin Hans Flick ya bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasa Frenkie de Jong, yana son ci gaba da zama. Kar in ja ku da nisa, bari mu dawo mu ci gaba da batu akan ɗan wasa Fermin Lopez. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa za ta biya zunzurutun kuɗaɗe har euro miliyan 70 domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin mai sauraron mu, kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karɓe silallanta ta danƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wannan ɗan wasa ko kuwa? Kar a je a yi tumin dare, ku duba abin da ya faru da Araujo. Mai sauraron mu, duk da na san wasu ba za su ji daɗi ba, duba da yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take ciki, duk da cewa ta tsinci hannunta ko kuma ce ta tsinci kanta akan babban lissafi. Hans Flick, tabbas Hans Flick ya zo ya tadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wani hali, amma bai kashe silallansa ba, ko kuma mu ce bai kashe wasu abubuwa da yawa da ya kamata a ce an kashe an farfado da ƙungiya ba.
Amma ku duba yanzu matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take. Tabbas za mu iya cewa akwai babban kuskuren sabunta kwantiragin Araujo. Mai sauran mu, ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sallama Araujo, ta je ta samo ƙwaƙƙwaran ɗan wasa tsoho dattijo, sakamakon fa harkar nan fa sai da dattijo. Yanzu mai gari ya waya, ɗan wasa Ronald Araujo ya tafi rauni, wanda za mu iya cewa likitoci suna nan suna aiki a kansa, duk da dai cewa ɗan wasan ba zai jima ba. Amma dai ku duba lissafin, shin kuna ganin ya kamata a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi amfani da wannan dama ta karɓe euro miliyan 70 ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan wasa Fermin Lopez ko kuwa? A ta nan fannin, mai sauran mu, kamar yadda jaridar Transfermarkt ta bayyana, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan tana shirye-shiryen saka ɗan wasa Diogo Jota a kasuwa. Inda za mu iya cewa jim kaɗan bayan wannan al'amari muka samu labarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsomo kai cikin wannan al'amari, wanda ta nuna sha'awar ɗaukar wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Bayan nan, mai sauraron mu, bara mu yi waiwaye dangane da sansanin wasannin da suka gabata na kofin zakarin nahiyar Turai. Kar mu ja ta da nisa, ta tabbata cewa, mai sauraron mu, tabbas ɗan wasa Usman Dembele fa yana yanayi mai kyau. Duba da yanayin performing ɗin da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, a inda suka lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brest da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta jibgi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ci 3-0. Wanda mai sauran mu tabbas za mu karkata akalan mu zuwa babban sansanin wasa. Wasan da aka gabatar tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda aka gabatar da wannan wasa a filin Etihad da ke Ingila. Wanda tabbas, mai sauran mu, za mu iya cewa fa wannan wasa fa ya bada abin mamaki. Ko kuma mu ce ba abin mamaki ba. Duba da yanayin ƙungiyoyin guda biyu, kowace tana da rauni. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa kafin take wannan wasa kowa san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana fama da ibtila'in raunukan 'yan wasa, wanda ake ganin cewa ba lalle ta sha ba a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, mai sauran mu, za mu iya cewa tabbas waƙi a ƙwallo na binta, wanda ake ganin cewa komai ka iya faruwa a wannan wasa. To tabbas fa mai faruwa ta faru, ta riga da ta ƙare. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester City har gida da ci 3-2, wanda tabbas za mu iya cewa ɗan wasa Haaland ne ya samu nasarar zira ƙwallonsa tun a minti na 19. A inda za mu iya cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ya farke ƙwallon nan a minti na 59 zuwa 60. Jim kaɗan bayan wani lokaci, a cikin minti 80 da wani abu, ɗan wasa Haaland ya samu nasarar buga fenalti, a inda ƙwallo ta kasance 2-1. Jim kaɗan bayan wannan al'amari, ta bakin Bahaushe ya ce, sa'a ta fi sammako. Ɗan wasa Brahim Diaz daga sakosa ya samu nasarar zira ƙwallo ta kasance 2-2, wanda ta tabbata cewa fa ƙwallo ta rikice ta dawo ɗanya a Etihad. Tabbas, mai sauran mu, za mu iya cewa Pep Guardiola fa hankalinsa ya tashi bayan ganin cewa an farke wannan ƙwallo ta zama 2-2, wanda duba da yanayin cewa fa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Man City a birnin Spain a filinta na Santiago Bernabeu. Cikon lissafi da ƙarƙarewa biyo bayan ƙwallon ɗan wasa Jude Bellingham, a inda ƙwallo ta kasance 3-2. Tabbas, mai sauraron mu, an riga da an gama, mai faruwa ta faru. Wai shin, mai sauraron mu, a wannan wasa da aka gabatar, shin me Guardiola ya aikata a wannan lissafi? Tabbas mun jiyo cece kucen cewa wasu suna bayyana cewa Pep Guardiola fa shi ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Duba da yanayin fito da 'yan wasan da bai kamata a ce ya fito da su ba. Duba da yanayin cewa fa ya yi siyayya amma fa ya ajiye matasan 'yan wasa a benci. Tabbas, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa wannan wasa fa na matasa ne. Wasa ne na karsashi. Amma wasu daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City suna ganin cewa fa wannan squad ɗin na farko da Guardiola tabbas shi ya ci kansa. Ka fito da Grealish, ka fito da De Bruyne da kuma sauran wasu tsofaffin 'yan wasan wanda bai kamata a ce an fito da su ba, to ba dole a samu matsala ba. Amma kuma suna ganin cewa fa wannan fa ba wani abu ne ba. Waƙi'a ce ta ƙwallo. Yanzu dai, mai sauran mu, za mu iya cewa abin da ya rage wa Pep Guardiola shine ya dage ya je Santiago Bernabeu ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 2-0 ko kuma ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid 3-0. Wannan shine babban lissafinsa. Wanda tabbas za mu iya cewa fa kamar fa akwai lauje cikin naɗi. Shin idan Pep Guardiola ya zo Santiago Bernabeu, shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ƙyale shi ya equalizing har ya saka winning goal a cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Ba mu san dai ya za ta kaya ba. Za mu tara za mu gani. Lokaci baƙo ne, zai zo zai tafi. Yanzu wannan lokaci dai ya riga da ya wuce. Lokaci na gaba.
Za mu haɗe a Santiago Bernabeu, mai sauraron mu. To mai sauraron mu, da haka da haka za mu karkare wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shi da farkon zuwan ka wannan feji namu, za ka daure ka danna mana subscribe ko ka danna mana alamar follow, kai sharing, kai comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode.